Aboki na kawo wata yarinya?
Kai. Ka san me?
A'a.
Wallahi wacce yarinyar tana mugun burge ni.
Ai ka bari, yarinyar nan kuma ga ta daidai aure, wallahi ba ruwanta, wallahi tallahi.
Kuma ka san irin ta muke nema?
Eh mana, to ka san me za a yi ne?
A'a.
Mu je mu sa bayani mana. Allah zai sa.
Tunda gaskiya matan aure suna wahala.
Yanzu dai macen aure ne malam, kafin ka samu macen aure ai sai ka yi da gaske, amma kaga wannan yarinya kullum tana wuce ta nan unguwa.
Ba ruwanta, kullum ta je makaranta ta dawo.
Ai kawai mu je mu sa mata bayani.
Allah sa dai ba ta da irin wannan ra'ayin. Yan boko.
Kai, ina wannan yarinya? Ai da kai da ganin yarinya. Ya dan taimaka mu da Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ki dai.
Barka, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya?
Gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Allah taimaka.
Lafiya ƙalau.
Wallahi dama abokina ne. Muna zaune a can gurin, to kullum in zaki wuce ki je makaranta ki dawo, sai ce kai wallahi wacce bai wala tana mugun burge shi. Nace mai to ai ya kamata a ce ya zo ya sa bayani. Kin san rayuwa. An ce a rashin tayi akan ba araha. Kuma an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Ta fi daɗi. To kamar da kika ji abokina ya gaya miki, to ina yawan ganin ki kina wuce ta nan. Wallahi na ga to bai kamata in cuce kaina ba, ya kamata in zo in sa bayani.
Wannan gaskiya ne.
Kamar yadda aka ba mu kissa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cikin fadarsa, wani sahabinsa wata baiwa Allah ta shigo da suna tana son Annabi Muhammadu Manzo Allah ya saukar da kanshi ƙasa ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi sai ya ɗaga hannunsa da gwiwarsa ya ce, "Ya Rasulullahi, idan baka so ni ina so." A nan maza Allah aka ce kawo sadaki da sauransu, ba abin da ya kawo ba kenan dai, na dan baki ta wannan ne. To ni ma na zo in gabatar da kaina, ina son ki da aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La uzu billahi minash shaitanir rajim.
Mutuwa aka yi?
Aure? Ni yanzu ka ga na kala da wacce za ta yi aure? Dan Allah ka ga na kala da wacce za ta yi aure? To kaddara ma in zan yi aure. Na ɗaya sai na gama karatu. Na biyu sai na samu aikin yi. Na uku auren ma sai na ga dama idan zan yi. Na huɗu zan aure namijin da zan juya shi, in juya uwar shi, saboda ni na yi karatu kuma na san rights ɗin kaina, saboda ni am a student.
A to ina
Ni ku ba kala aure na ba ne. Yau aure fa, wallahi kun cuce ni.
Aboki na zo bana.